Amma fa kasancewa kai wakilin gidanku ne, kai wakilin Arewa ne, kai wakilin Najeriya ne, sa'annan kai wakilin Afirka ne da duk wani baƙin fata. To, assalamu alaikum yan uwana maza da mata, ina ma kowa fatan alkhairi, ina ba kowa girman da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Mai magana Ibrahim Dadi, a jarumi a masana'antar shirya fina-finan Hausa da na Turanci, da kuma mai shiryawa da kansa ya. To, fim da yana da shiga ra'ayi sosai, yana da shiga zuciya. Fim ne kaɗai za ka isar da saƙo hanya mafi sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Ya Allah, mutum yana aikata abu mai kyau ne, me za ka encouraging ɗin shi, ka ba shi goyon baya ya ci gaba da aikata wannan abun arzikin? Fim ne kaɗai ba tare da ka kira suna ba. Sa'annan kuma fim ne kaɗai idan mutum yana aikata abu mara kyau, ta fim ne kaɗai za ka iya isar da saƙo da ka jawo mutum ka mai nasiha ya rinƙa aikata abun arziki, ya daina abubuwan da yake a baya marasa kyau, masu kyau kuma ya ci gaba da yi. Kaga fim ne zan iya cewa hanya mafi sauƙi da aka isar da saƙo, ko ka tallata hajanka, manhajanka, ko kai ɗan siyasa ne ka tallata showcasing al'amuranka na yau da kullum, ko kuma kai ɗan kasuwa ne ka bunƙasa kasuwancinka, ka tallata ma al'umma su gani ba tare da ka sha wahala ba. Yawa, so ina iya cewa hanya mafi isar da saƙo mafi sauƙi ne. Yawa, so kaga ina iya cewa zan iya ɗauko tarihin Annabi Ibrahim alayhi salam. Kaga ai ya bi umarnin mahaifinsa kuma ya isar da saƙon ubangijinsa. Kaga ya ce ya tallata manhajan mahaifinsa kenan, wa zai siya abin da ba zai masa amfani ba duniya da lahira. Ya san cewa a addininsa haramun ne tallan gumaka, sa'annan kuma ya isar da manhajan mahaifinsa, ya san haramun ne amma ya isar da saƙonsa. To kun ga ta fim ne kaɗai za ka iya isar da saƙonka ba tare da ka sha wahala ba. Ya ko kuma ta kafan sadarwa haka. So sai na ga ta fannin da zan iya ba da nawa gudunmawa ta hanyar entertainment ne ma zan iya ba da nawa gudunmawa ta hanyoyi wanda ba za a rasa ba, da kuma sha'awar sana'ar ya. Eh to, a baya dai na yi fina-finai wanda na ba da umarni, zan iya cewa zaman juna ya zamantakewa da kuma su irin su ɗabi'ar matasa da dai su irin su rashin sani da sauransu dai haka. Amma mostly fim ɗin mai masu dogon zango ne, kamar irin su films ne wanda za ka ga ana yawan sa a irin gidajen TV haka, irin su Farin Wata, Daɗin Kowa da su African Magic haka. Yes, da sauransu dai haka. So wanda kuma na feature a ciki recently dai yawanci mostly films na haka da international movies wanda za ku ga ana sa su a manhaja irin su Amazon Prime, irin su Netflix haka da sauransu. Irin su Fourth Republic, Confusion Nawa da dai sauransu haka, kamar irin su Beyond the Veil da su irin su Fourth Republic da At Ease da dai sauransu dai haka, duk gasu nan da yawa, duk suna cikin manhajan ɗin Amazon da Netflix ya. Yeah, definitely. Kuma ta fannin Arewa kuma za ku ga akwai irin su Garwashi haka, irin su Labari Na da irin su Halimatu da irin su Manyan Mata. Duk yawanci project ɗin ya na ɗan taka rawar gani a kai. Amma na yi participating ba crew ba a wannan fina-finan da lissafa guda huɗu a matsayina na jarumi kenan. Yes. To a zahirin gaskiya fina-finanmu na Kannywood indai ana so su zauna dindindin, definitely sai gwamnati ta sa mana hannun jari. A zahirin gaskiya yanzu mutum imagine yana da miliyan 100 ko miliyan 150, ya ga ya zuba a matsayin shi na ɗan Arewa, ya zuba kawai a films ba tare da 'yan wanda suka zo suka sa hannun jari ba. Lalle ba kowa bane zai iya wannan, yake da wannan mind ɗin ya ce zai zuba wannan maƙudan kuɗin miliyan 200, miliyan 150. Dan ba ƙaramin kuɗi bane saboda yanayin equipment da ake amfani da su. Za ka ga ko sound ma kaɗai, irin lapel mic ɗin da aka yi recommended a amfani da su, za ka ga in haya za ka yi daily aƙalla ƙasa da za ka iya samun wani 70,000, wani 50,000 rana ɗaya fa kawai fa, less one channel kenan, less mutum ɗaya wanda za ka yi amfani da shi, ko irin su 30,000 da sauransu a rana ɗaya. To imagine irin wannan abun, banda kuma kyamara a rana ga ana cajin wurin miliyan 1, banda lenses miliyan 1 a rana ɗaya fa haya ba. To imagine irin wannan kuɗaɗen ƙasan da kuma kuɗin da za a aje aktoci da crew da sauransu, irin mahallin da za a aje su kamar su irin su hotel da sauransu haka, da kuma kuɗin da za a rinƙa zirga-zirgan su, ko kuma kuɗin jiragunan su da za a ɗauko su daga maybe daga kudu zuwa arewa, ko kuma daga Kudu zuwa wani yankin da za a yi aikin. To kun ga ba ƙaramin kuɗi ba ne gaskiya, da kuɗin da za a sallami aktocin da kuma editing da equipment ɗin da gaskiya ba ƙaramin kuɗi zai ci ba. So akwai some certain abubuwa da definitely ana neman wanda za su hannun jari a arewacin mu. Duk da dai arewa in kai la'akari da yadda al'amuran ke tafiya, daga 'yan arewa suna da matuƙar ƙoƙari sosai. In kai la'akari da zaka ga sai kana set ne ma za a baka script wata rana, kuma duba da jajircewan ɗan arewa zaka ga har ya haddace ya ba da gudunmawarsa yanda ya kamata a fim ɗin nan. Amma ga 'yan fina-finan mu ne na arewa inda muke yi, zaka ga ya rage wata 3 ne ma za a baka script ko kuma wata 6, lokacin ka riga ka karanta ka gane abin da ake. Amma wannan ɗan arewa saboda bai wanda Allah ya masa ga ma a lokacin za a bashi kuma a lokacin zai haddace kuma ya ba da abin da ake so yanda ya kamata. To a gaskiya kowa kowane tsuntsu kukan gidansa yake yi. So ni I don't think akwai wani barazana da 'yan social media suke ma 'yan Kannywood. I don't think kowa yana ba da gudunmawarsa daidai yanda ya ga zai iya, kama ake cewa daidai ruwa daidai ƙurji ko? Yauwa, so definitely wannan in kai deciding ka ga za ka isar da saƙonka hanyar nishaɗantarwa ne, fine. In ka ga za ka isar da saƙonka hanyar wa'azi ne da kira al'umma ba tare da ka nishaɗantar ba, fine, duk ɗaya ne. Kamar ruwa ne, duk inda ka shiga, kamar rafi ne. Duk inda ka bi, maybe wannan za ka bi inda akwai zurfi, wannan kuma za ka shiga inda ba zurfi. Sa'an nan kowanne da yanayin jinsin yarensa da kuma yanayin al'adansa da kuma yadda yake tafiyar da al'amuransa na yau da kullum. So I don't think ni ina complaining ga kowa. Duk wanda ya ga zai iya, an ce iya ruwa fidda kai. In ka ga za ka isar da saƙonka da yanda ka bi duk ɗaya ne. So to me ba problem ba ne. Duk wanda ya ga ya dace deciding zai abin da ya kamata ya ga zai fitar da shi a rayuwa, ba laifi ba ne. Ya amma ya san cewa shi wakilin al'umma ne kuma yana wakiltan, in kai musulmi ne kana wakiltan musulunci, in Kiristan ne kana wakiltan Christianity. So kuma kana wakiltan yankinka da al'adanka. Akwai abin da al'adanka take so, akwai abin da al'adanka ba ta so. So idan ka yi ne, akwai abin da tarbiyyar da aka baka a gida. Shi idan ne haka yayi daidai, idan ne haka yayi daidai, ya rage gare ka. Idan ka ga dama ka yi abu mai kyau, fine. In ka ga dama ka yi abu mara kyau, fine. Amma fa ka san cewa kai wakilin gidanku ne, kai wakilin arewa ne, kai wakilin Najeriya ne, sa'an nan kai wakilin Afirka ne da duk wani baƙin fata. Idan kai abu mai kyau ma ka sani za ka yi win ɗinsa. Saboda akwai some certain abubuwan da ba sai an bar iyaye su yi ba. Kai ma kanka za kamata ka taka rawar ganin naka, kai win kanka. Shin daga safe in na tashi har yamma in na zo na kwanta, shin me na yi? Na taimaki wannan ne? A'a. Nema wannan abun mara kyau ne? A'a. Na cutar da wannan ne? So like akwai abubuwa da yawa. Kuma amsa ya rage gare mu. Idan za ka iya tuna lokacin turawan mulkin mallaka, ina suka ji daɗin mulki da suka zo ina arewa. Dalili ko arewa shine muna da al'ada. Al'ada mu bai ce ka cuci wani ba. Al'ada bai ce ka haɗa kai ka ci zarafin wani ba. Al'ada ya nuna ka so al'umma. Al'ada bai ce ka saci kayan wani ba. So akwai abubuwan da al'ada ta nuna masu ka so ɗan uwanka. So akwai abubuwa da yawa. Al'ada ta koya mana komai, ta gaya mana komai. Akwai kuma sarakuna, akwai shugabanni, dole mu bi su. Akwai some abubuwan da al'amura da suka ce mu yi. Sa'annan kuma a al'adarmu na arewa ya nuna maka cewa ka je ka nemi halak duk inda za ka nema. Ba wai ka ɗauka abin da ba naka ba. So akwai abubuwa da yawa da al'ada ta koya mana. Yauwa. So akwai abubuwan da kuma addini ya nuna mana, yi guiding ɗinmu, me yasa ba za mu yi shi ba? So akwai some abubuwan da ma ba sai an gaya mutum ya riga ya san in kana yin abu mai kyau ka sani. Amma kana yin abu mara kyau ka sani. Yauwa, but amma ina mai kira da cewa mu tuna da cewa lallai duk mai rai zai ɗanɗana mutuwa a rayuwa. So idan har kana tuna da wannan abubuwan, ka san cewa duk abin da ka yi ɗiba, ka shuka shi za ka girba. Like duk abin in ka yi abu mai kyau za ka girba mai kyau. In ka yi abu mara kyau za ka girba mara kyau. Ba za a yi a ce ka shuka gyaɗa ba ka ce za ka ɗiba masara. It's not possible. Abin da ka shuka shi za ka girba. So like akwai some certain abubuwan da dole you need to be thinking on your own, be wise, yeah. Kai focusing akan abin da ya dace da rayuwa ga al'umma kuma gaba ɗaya. Ina mai kira ga masoyana da cewa da Allah idan mun yi kuskure su gyara mana. Sa'annan kuma mu masu karɓan gyara ne a duk inda muka tsinci kanmu a rayuwa. Sa'annan kuma sai expecting something big, insha Allahu something big is coming. Yeah, idan mun nishaɗantar da su maybe 10% ne, insha Allahu nan gaba zai kai 20%, ya kai 30 har ya kai ga 100% insha Allahu. Muna iya ƙoƙarin mu, duk abin da muke yi muna yi domin su, da bazan su muke taka rawa. Idan ba su ba mu, in ba mu babu su. Saboda muna yin shirye-shirye ne domin su kalla, ba wai don mu ajiye shi a drawer ba, domin saboda in sun gani mu nishaɗantar da su, mu ilmantar da su, mu faɗakar da su, yeah, it's fine.